Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske, babi na 12. Mahaifin Nuratu ne riƙe da sanda da wata jaka rataye a wuyansa, ya bayyana a cikin tururuwan mutanen da ke ƙoƙarin yi wa Yarima magani. Sakamakon alƙawarin da sarki ya yi awannin da suka wuce akan duk wanda ya warkar da Yarima yana da gagarumar kyauta mai tsoka. Nuratu na zaune a gefen Yarima tana bin kowa da kallo. Shi ko Yarima Nuratu yake ji tamkar tana tare da shi, baya ganin ta. Amma haka kawai ya samu kansa da murmushi domin ji yake yi tamkar tana tare da shi. Tsawon lokaci ciwon da ke idanuwansa ba shine damuwarsa ba. Kamar yadda za a yi ya ga Nuratu ya jaddada mata ƙaunar da yake yi mata. Farin ciki ne ya lulluɓe Nuratu ganin mahaifinta cikin siffar mutane a cikin tururuwar masu magani don warakar Yarima. Duk wanda ya zo yana faɗin abin da za a yi masa kafin ya gwada warkar da Yarima, amma abu ya gagara. Haka masu maganin nan kowa ke shigowa ɗaya bayan ɗaya. A haka aka zo kan mahaifin Nuratu. Zubewa ya a ƙasa a gaban mai martaba wanda yana jin ƙaunar hakan cikin zuciyarsa. Shi ma fa a duniyarsa sarki ne kuma Nuratu sarauniya ce, amma shi ne yau a gaban sarkin bil'adama durƙushe akan muradin ‘yarsa Nuratu. Cije leɓe yayi sannan ya gyaran murya ya soma magana. Ranka ya daɗe, ina da maganin warakar ɗanka, sai dai ba zan taɓa bashi maganin warakar ba sai da yarjejeniya guda ɗaya. In har ka amince, ni bana buƙatar wata dukiya ko abin duniya. Fada ta yi tsit, kowa kallon wannan mutumin yake yi, wanda suturar da ke jikinsa kanta a yage take, ga wata irin dauɗa da ke danƙare a kansa da jikinsa ke fitar da wani irin hamami. Mai martaba kasa magana yayi kawai, yana mamakin yadda mutumin ya zube a gabansa, saɓanin sauran masu maganin da ba su yi hakan ba. Haka kawai ya tsinci kansa da tsananin faɗuwar gaba, ga tsikar jikinsa da ke tashi. Cikin kuka Fulani Momi Yarima ta karɓe zancen. Matuƙar ɗana zai warke, to ko meye buƙatar ka za mu yi maka ita. Ta ƙarasa maganar tana kuka, tana kuma kallon yadda Yarima ke kwance ko motsi baya yi. Idanuwansa ne kawai ke motsi a jikinsa. Mai martaba, nake buƙatar da ya amsa kafin na faɗi buƙatata. Mahaifin Nuratu ya yi magana a gajarce cikin wata irin murya wadda sai da tsikar jikin kowa ta tashi, sannan mamaki da al'ajabi ne cike da zuciyoyin mutane. Na amince, in har Yarima zai warke to zan yi maka kowace irin buƙata ce. Mai martaba ya yi magana cike da faɗuwar gaba, gumi ne kawai yake karyo masa. Gumi ne kawai yake karyo masa ta cikin rawaninsa. Nuratu ta yi murmushin nasara, farin ciki ya lulluɓe ta, tana gab da samun cikar burinta. Ta kalli mahaifinta wanda shi ma ita yake kallo zaune gefen Yarima. Idan har ɗanka ya warke, to buƙatata shine ɗanka ya auri ‘yata ɗaya tilo, domin ‘yata ta daɗe da kamuwa da tsananin soyayyar ɗanka, wato Yarima, sai dai mu ɗin ba kowa ba ne yasa ta haƙura, amma kullum maganar ta shine Yarima Yarima, sakamakon sun yi haɗuwa biyu zuwa uku tare da shi a baya. Ni mai ba da magani ne, jin abin da ya faru yasa na zo don gwada tawa bajintar. Idan har ya warke to ba shi da matar aure face Nuratu. Dam gaban Yarima ya yanke ya faɗi, ya ɗaga idanuwansa yana kallon mahaifin Nuratu. Mamaki da al'ajabi ya kashe sa, tabbas wannan mahaifinta ne, domin kamar su ɗaya babu wani bambanci. Ya buɗe baki zai yi magana daga kwance, wani abu ya fito daga idon mahaifin Nuratu ya shige sa. Nan da nan idonsa ya rufe, bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Mai martaba kallon kallo suke yi da jama'ar da ke cike da fada, inda kowa jiran amsar mai martaba yake yi dangane da wannan buƙata da mai maganin ya zo da ita.
Kallon kallo jama'ar da ke cikin fadar suke yi, kowa cike yake da mamaki da al'ajabin wannan bawan Allah, wanda fuskarsa babu rahama ko annuri, kayan jikinsa tamkar ba na mutane ba. Mai martaba gumi ne ya jiƙa sa har gemunsa ya juya. Mai martaba gumi ne ya jiƙa sa har gemunsa ya juya ya kalli sashen da Fulani ke zaune gefen Yarima, wanda kwance yake kamar gawa, ƙwayar idanuwansa kawai ke motsawa. Ita ma Fulanin kallonsa take, gabanta na tsananin faɗuwa. Ranka ya daɗe, a halin yanzu ba mu da wata buƙatar da ta wuce ganin Yarima ya samu lafiya. Ka duba ka ga dubban jama'ar da ke wajen nan, waɗanda suka zo daga wurare sassa daban-daban don ganin sun ci kyautar da ka saka idan aka warkar maka da Yarima. Hakan bai yiwu ba. Ina ganin ka amince da buƙatar bawan Allah nan. Idan Yarima ya warke ya aura masa 'yar tasa ɗaya. Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba a idanuwanta, tana riƙo hannun Yarima da ke kwance, wasu hawaye masu ɗumi ke bin fuskarsa.
Nuratu da ke gefensu ta zura musu ido, cike take da faɗuwar gaba, tana kallon yadda mai martaba gumi ke karyo masa. Hakan ya nuna ya shiga ruɗani da buƙatar mahaifinta. Babban burinta shine ta mallaki Yarima ta aure sa, su rayu tare da abin da ke cikinta, ko da Allah ya halicce su jinsi daban-daban, soyayya ce ta haɗa ta da shi. Gyaran murya mahaifin Nuratu ya yi, dukkansu suka juya gare shi. Ya yunƙura daga durƙusan da ya yi akan gwiwoyinsa, cike da takaici. Ya san halin bil'adama, ya san ko kokwanto da rashin alƙawari irin nasu. Bai san jarabar da ta sa Nuratu ta kamu da son wanda ba jinsinsa ba, wanda ba jinsinta ba, har ya yi mata ciki. Gashi suna ƙyamatar ta saboda sun fito musu a talakawa. Ranka ya daɗe, idan baka amince da hakan ba, zan iya tafiya na bar ku domin ku yi shawara. Duk lokacin da kuka yi shawara zan iya dawowa. Nuratu ta zabura, ta san halin mahaifinta, ta ƙaraso gabansa ta haɗa hannuwanta, yana ganin ƙwalla cikin idanuwanta. Takaici ya lulluɓe su, shine tsugunne gaban wani sarki, bayan shi ma sarki ne a tasa duniyar. Na amince zan aura Yarima Nuratu da zarar Yarima ya warke daga wannan ciwo. Babu zato suka ji mai martaba ya yi magana, muryarsa a sarƙe. Nan da nan fadar sarki ta rikice da hayaniya, kowa na mamakin wannan al'amari. Sarki zai aura wa Yarima ɗansa ɗaya tilo, ‘'yar ɗan almajiri. Wani hawayen farin ciki ne ke zubowa Nuratu, ta durƙushe a wajen cike da farin ciki. Wani haske ke fita daga idanuwanta wanda ya gauraye cikin fadar. Kowa sai da ya ga wannan hasken mai kamar walƙiya. Momi ƙarama ce ta shigo a fusace, riƙe da Firdausi tare da ƙawarta Mina da Yafindo da Salaha, wadda ta ruga ta sanar musu da abin da ke faruwa a cikin fada dangane da buƙatar mahaifin Nuratu. Oh, wannan makircin shiryayye ne, yanzu na gane inda aka dosa. Wato an shirya shi ne yadda za a rusa soyayyar Firdausi da Yarima, a haɗa su da wata kucakar 'yar talakawa ko? To ban amince ba, ban yarda ba, sai dai idan ya haɗa su biyu ya aura. Cikin huci da tsananin fushi Momi ke magana, tana harare-harare. Ta kalli sashen da su Gwaggo Hassana ke tsaye, ta yi tsaki ta ce, waɗannan kuma waye ya gayyato mana su? Kau da kai kawai Hajiya Hassana ta yi, tana girgiza kai. Shi kuwa mahaifin Nuratu kan Yarima ya kama, ya ciro wata gora daga hannunsa ɗauke da wani koren ruwa, sai kumfa yake yi. Duk wanda ke wajen yayi carko-carko ana kallon ikon Allah. Nuratu gaban Yarima ta tsaya kalle-kalle. Nuratu gaban Yarima ta tsaya. Kalle-kalle Yarima ya soma yi, yana ƙifta idanu, yana ji a jikinsa tana kusa da shi. Wani haske ne ke fita daga idanuwanta suna shiga jikinsa ba tare da kowa ya gani ba. Yayin da mahaifinta ke shafa masa wannan ruwan cike da ƙwarewa, mai martaba kuwa gabansa ne ke tsananin faɗuwa. Yana kallon al'ajabi, yana kallon wannan mai magani. Cikin minti 10 Yarima ya soma motsa ƙafafuwansa da hannunsa, dukkaninsu suka yi kansa, har da Firdausi ta kai hannu za ta taɓa sa. Nuratu ta sa hannu ta riƙo da sauri ta waige gefenta ta ga waye ya riƙe da hannunta. Babu kowa. Nuratu wani kallo take yi mata cike da tsananin kishi. Atishawa mai ƙarfi Yarima ya yi sau uku kamar wanda aka tsikara, ya zabura ya miƙe ya zauna yana waige-waige yana kallon mahaifin Nuratu, shi ma kallonsa yake yi, gabansa na tsananin faɗuwa. Fulani ce ta share ƙwallon farin ciki ta rungume Yarima cike da murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, Yarima na ka samu lafiya, ka yi magana na ji kaji. Lallai wannan mai magani mai abin mamaki ne. Ta juya tana kallon mahaifin Nuratu. Gyaran murya Yarima yayi ya ce, na gode baba. Gabaki ɗaya fadar aka ɗauki kabbara, suna bin sa da kallo cike da tsananin mamaki. Kowa tunanin abin da zai faru bayan warkewarsa yake. Yarima na, a wahalce Firdaus ta yi magana cike da tsananin tausayinsa. Ya kalle ta, sai kawai ya ji tausayinta ya kama sa. Ya kalli mahaifinsa wanda jikinsa ya mutu. Tsaye yake kamar an dasa shi. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya yi ikonsa. Yanzu ga shi Yarima ya warke. Ga alƙawarin da ya ɗauka na aura Yarima Nuratu. Na cika umarni, saura a cika min alƙawarin da aka ɗauka akan da zarar Yarima ya warke zai auri Nuratu. Cewar mahaifin Nuratu, muryarsa a kausashe, yana bin su da ido. Jiran abin da zai biyo baya yake yi don ya san bil'adama da rashin alƙawari. Wata harara Momi ta watsa mahaifin Nuratu wanda yana kallon ta, ya jinjina kai cikin zuciyarsa ya ce, da kin san waye ni da baku Da baki harare ni ba. Idan na ga dama zan iya ɗauke ganin ki ke da gani da idon har abada. Ya juya ya kalli Nuratu wadda ke tsaye tana kallon mahaifinta. Tabbas mahaifinta na tsananin santa tunda ya ƙasƙantar da kansa ya zo wata duniyar saboda ita. Mama Fulani shafa sumar Yarima kawai take yi cike da tsananin ƙaunarsa da tausayawa ta ce, sannu kaji, ka sha wahala. Allah ya kawo mana ƙarshen ciwo, Allah ya kawo mana ƙarshen ciwon ka. Ya jinjina mata kai, shi dai fatansa da burinsa mahaifinsa ya cika alƙawari. Ya aura masa Nuratunsa. Ya ji matuƙar daɗi da mahaifin Nuratu ne ya warkar da shi, ko ba komai zai samu cikar burinsa, zai rayu da sanyin idanuwarsa da abin da ke cikinta wanda ya kasance mallakinsa ne. Murmushi kawai Nuratu ke yi tana kallon Yarimanta, ganin komai take yi tamkar a mafarki. Yau ita ce za ta auri Yarima, ita ce za ta yi nasarar auren masoyinta. Ta sani idan har ya aure ta za su yi rayuwa ta har abada, ko da ya san ita ɗin aljana ce ba mutum ba. Ta juya ta kalli Firdausi wadda ke kallon Yarima cike da shauƙin ƙaunarsa. Satar kallon ta yayi ganin yadda ta fita hayyacinta, sai ya ji ta basa tausayi, kawai ya sakar mata murmushi ta kanne masa ido. Nan da nan kishi ya taso wa Nuratu, jikinta har rawa yake yi. Fankar da ke cikin fada ta soma kaɗawa. Wata iska mai ƙarfi ke ƙoƙarin tasowa sakamakon fushin da ta yi. Da ƙyar ta saita nutsuwarta gudun kada a gano wani al'amari ganin kallon da mahaifinta ke yi mata. Ta tura baki gefe ɗaya ya jinjina kai yana mamakin yadda Nuratu ta mutu akan ƙaunar bil'adama. To yanzu tunda akwai jama'a a cikin fadar nan zan cika alƙawarin da na ɗauka. Dan ni ɗin adalin sarki ne ga al'ummata. Zan ɗaura auren Nuratu da Yarima. Zabura Firdaus ta yi ta miƙe ta soma ganin duhu, jikinta sai rawa yake yi. Yarimanta ne zai auri wata daban? Ta yaya za ta bari Yarima ya auri Bafulatana Gaja, 'yar kiwon shanu? Ta ji tana ji tana gani burinta na ɗaukan fansa don cika burin mahaifiyarta ya ƙare kenan. Kunnuwanta ne suka jiyo mata muryar mai martaba. Bayan na ɗaura auren Nuratu da Yarima, sannan zan ɗaura aurensa da 'yar uwarsa kuma muradinmu, wato wadda muke da burin aura masa tun farko. Gabaki ɗaya fada ta yi tsit ana sauraron mai martaba. Yarima bakinsa ya ƙi rufuwa, yau shi ne zai yi aure kuma Nuratunsa. Duk da yana ji tamkar tana wajen, ina ma a ce Nuratu na wajen nan ta ji cewar mahaifinsa ya amince masa da aurenta. Babban burinsa shine ya mallaki Nuratu don ita ce muradinsa, ita ce sanyin idaniyarsa, ita ce soyayyar da ke ɗawainiya da shi, ita ce ke ɗauke da cikinsa a jikinta. Dam gabansa ya yanke ya faɗi, to ana aure da ciki ne? Shine tambayar da ya yi wa kansa. Ya shiga ruɗani ya soma goge gumin da yake karyowa daga goshinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci jama'ar da ke wajen suka shaida ɗaurin auren Yarima da Nuratu, wanda shine aka fara ɗaurawa sannan aka ɗaura auren Firdausi da Yarima a karo na biyu. Firdausi wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta dafe kanta. Wani irin yanayi take jin kanta mara misaltuwa. Yanzu ina Nuratu? Mai martaba ya yi maganar a sanyaye cikin wani irin yanayi wanda shi kaɗai ya san me yake ji a ransa. Ya san cewa yanzu labarin nan zai zagaya garin da wata duniyar ma ɗansa ya auri 'yar kiwon shanu. Tana waje, mahaifin Nuratu ya faɗa a taƙaice. Nuratu na jin haka ta ɓace daga fadar ta fice waje. Jakadiya ce ta shigo da alkyabba guda biyu a hannunta sai walƙiya take yi. Kowa ya tsuru-tsuru yana mamaki da al'ajabi. Kowa jira yake yi a ga Nuratu ta shigo kamar yadda mahaifinta ya faɗa. Firdausi ta miƙe ta koma gaban mai martaba ta zauna. Jakadiya ta sa mata sabuwar alkyabba. Ta rangaɗa wata irin guda tana yi mata kirari. Ta juya ta kalli Yarima ta sakar masa murmushi. Shi kuwa waige-waige yake yi yana jiran shigowar Nuratunsa. Yana so ya ganta, kewarta yake yi sosai. Nuratu ta shigo bakinta ɗauke da sallamar. Muryarta ta bugi dodon kunnen jama'ar da ke cikin fadar wanda gabaki ɗaya kallo ya koma kanta. Kyau irin nata tamkar ita ta yi kanta. Kayan Fulani ne a jikinta. Ta naɗe gashinta har da busasshiyar ciyawa a jikin gashinta. Wani kallo Fulani ta yi wa Nuratu, takaici ya cika ta da wani irin haushi. Yafin da ta tsugunar da kai saitin kunnen Momi Firdaus ta ce, yanzu wannan ita ce kishiyar Firdausi, yanzu yaya za a yi da cikar burinki? Cije leɓe Momi ta yi ta jinjina kai ta ce, tare za mu aika su lahira. Ta yi maganar a taƙaice. Yafin da ta girgiza kai. Kawai suka ga Nuratu ta juyo ta kalle su. Wani kallo mai cike da tsana Momi ke yi wa Nuratu cike da takaici. Ta yi wata irin kwafa. Hajiya Hassana kuwa haka nan ta ji Nuratu ta shiga ranta sosai, bisa alamu yarinyar 'yar talakawa ce. Anya ba za su bi hanyar ta ba wajen ganin 'yar uwarsu ta warke Ciwon haukar can ba? Tunani kawai Hajiya Hassana ke yi, lokaci yayi da za a fito da 'yar uwarta daga inda aka rufe ta, don ita ma matar sarki ce, kuma ita ma mahaifiyar Yarima ce ba Fulani ba. Kuma ita ce mahaifiyar Yarima ba Fulani ba. Yarima kasa ɗauke idanuwansa yayi daga kallon Nuratu. Ita ma jakadiya ta zura mata alkyabba irin wadda aka sa Firdausi. Suka haɗa ido da Firdausi tana yi mata wani irin murmushi wanda take idonta ya rikiɗe a fuskar Firdausi. A tsorace Firdausi ta kauda idonta daga na Nuratu, gabanta na tsananin faɗuwa. Ta juya ta kalli sashen da mahaifiyarta ke zaune da Yafindo. Momi ƙarama ta cika fam, sai kaɗa ƙafa take yi cike da ɓacin rai. Sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wace ce wannan yarinya? Shine tambayar da Firdaus ta yi wa kanta. Nuratu da ke gefenta, wanda duk tunanin da Firdaus take yi tana kallo, ta yi murmushi cikin ranta ta ce, "Za ki san ko ni wace ce Firdausi, za ki san Nuratu 'yar kiwon awaki ba mutum ba ce, aljana ce kuma mai daraja. Za ki san ni ɗin ni ma mai sarauta ce kamar ke. Yanzu za ki san ko ni wace ce tunda mun haɗa miji ɗaya." Kasa haƙuri Firdaus ta yi ta sake ɗago kanta a karo na biyu. Gabanta na faɗuwa, ta sake kallon Firdausi, sai kawai ta ga idonta ya rikiɗe, wani haske ya fito ya haske idonta. Ta ɗan saki 'yar ƙara da sauri. Yarima ya juya gare ta, ganin za ta yi ƙasa zai tallafo ta. Nuratu ta riƙo sa, ya yi saurin juyowa yana kallon ta. Ta tura bakinta, hakan ya sa jikinsa ya yi sanyi, ya kasa aiwatar da komai. Ya rasa dalilin da ya sa Nuratu ita ce weakness ɗinsa. Da zarar ya haɗa idanuwansa da nata, sai ya ji soyayyarta ta dabaibaye sa, ta yi masa ɗaurin goro, sai ya ji shi ba shi da wani karsashi. Ita ce karsashinsa. Duk abin da ya faru a gaban Momi ya faru, yadda Nuratu ta riƙo Yarima ya kasa riƙe Firdausi har ta kai ƙasa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.